Ce waƙaba, Allah ya yi umarni kar a bauta wa kowa sai shi. Sai ya ce babarka da babanka ka kyautata musu. Bayan kadaita Allah sai me? Sai iyaye. Ai wannan hujja ne mai ƙarfi. Bayan kadaita Allah sai iyaye. Wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyya wa bil walidaini ihsana. Yace imma yablughanna indaka al-kibara ahaduhuma aw kilahuma fala taqul lahumu uffin wala tanharhuma wa qul lahumu qawlan karima. 34 ya ce wakhfid lahumu janaha dhulli min ar-rahma wa qur rabbi irhamhuma kama rabbayani sagira. Ibnu Kathir ya ce wannan usulubin a Qur'ani babu inda aka same sai a nan wurin. Ka ji maganar wakhfid lahumu janaha dhulli min ar-rahma wa qur rabbi irhamhuma kama rabbayani sagira. Wakhfid lahumu janaha dhulli, wato fuka-fukin kaskantar da kai, ka kaskantar da kanka zuwa gare su. Duk matsayinka a duniya, kar ka je gaban babanka ko babarka ka hau kujera, ka zauna a ƙasa. Duk haddanka na ƙur'ani da limancinka da kujerarka ta mulki da arziki, an kayi asara ran da kake zuwa gaban iyayenka ka hau kujera. A ƙasa ake zama, ba a zuwa gaban mahaifi ko mahaifiya. Yanzu ne tarbiyya ta lalace, iyaye suna kujera, 'ya'ya na kujera. Allah wadan irin wannan hali, ba a zuwa. Wakhfid lahuma janaha dhulli min rahma. Ka saukar da fuka-fukin tausayi da kaskantar da kai zuwa gare su. Ba a zama a kujera, a ƙasa ake zama. Ba matsayin da za ka kai a wurin iyayenka ka ce za ka hau kujera ka zauna, babu shi. Ana zuwa ne a zauna a ƙasa. Haka kuma duk wanda yake matsayin iyayen, shi ma aka je mai ake yi? A ƙasa. Abokin babanka ne, aminin babanka ne, wan babanka ne, kanin babanka ne, dukkaninsu ba a hawa musu kujera, a ƙasa ake zama. Babarka ne, ummanka ne, yar mahaifiya, kanwar mahaifiya, duka ka'idar ladabi a ƙasa ake zama. Allah ta'ala ya gafarta wa mahaifanmu. Allah ta'ala ya ji.
Dage ka zauna da shi lafiya. ‘Ya'ya, akwai kuskuren da kuke yi. Yanzu idan ka shiga cikin gari, za ka ga dattijo tsoho yana da yara ga sunan samari manya-manya, amma shi ke ɗebo ruwa, shi ke faskare, shi ke wanke kayansa da kansa. Yana cikin bala'i, sun bar shi da wahala, ga talauci, ya koɗe. Akwai tsohon da saboda tsabar koɗewa, da za ka ƙyasta ashana ka sa masa a kunkumi, kunkumin nasa na iya kamawa da wuta. Wannan wani irin bala'i ne? Yaushe za ka bar iyayenka haka kuma ka ɗauka za ka gama da duniya lafiya? Bahaushe yana cewa da ka haifi ɗan boko ƙara ka haifa masa mata. Me yasa Bahaushe ya faɗi wannan magana? Ɗan boko uwarsa ba ta kai darajar matarsa ba. In ya saya wa matarsa zanin 40,000, sai ya saya wa uwarsa zanin 3,000. Kujerun ɗakin matarsa sun fi kujerun ɗakin uwarsa tsada. Kafet ɗin falon matarsa ya fi kafet ɗin falon uwarsa. Matarsa ta ci kaza, uwarsa ya barta da miyar kuka karta kafura, wai kuma yana son aljanna. Ku saurara ku ji, duk wanda ya fifita matarsa akan mahaifiyarsa, to harshensa bai iya furta kalmar shahada yayin da zai bar duniya. Babban bala'i ne, kada ku yarda da wannan. An taɓa samun wata hadisa da ta faru mai ban tausayi. Ɗan kasuwa ya je kasuwa, ya yi business, ya samu kuɗi, sai ya je ya samu dakwalen kaji ya saya, aka gasa, wai dan kar su huce, ya sai sabuwar kula ya zuba a ciki. Wa zai kawo wa matarsa? Da ya matsa gaba, sai ya ga wata tsohuwa tana sai da rogo, sai ya taba ji rogon da laushi, sai ya ce ai wannan rogon zai dace da inna, sai ya saya wa uwar shi rogo. Matarsa ya saya mata mai kaji, uwarsa ya saya mata mai rogo. To bai dawo daga kasuwa da wuri ba, ya yi dare, yana zuwa sai ya fara zuwa ɗakin uwar.
Yana cewa assalamu alaikum, uwar ta yi zumbur ta cewa alaikum salam, ta fito da hijabi da carbi a hannunta. Inna, lafiya har yanzu baki kwanta kin yi bacci ba? Tsohuwa ta ce in yi bacci? Ɗana ya je kasuwa, lokacin da yake dawowa ya wuce bai dawo ba, in kwanta ya za a yi bacci ya ɗauke ni? Ta ce alwala nai, ina nafila, ina tasbihi, ina istighfari, ina roƙon Allah ya dawo da kai lafiya. Yanzu Allah ya dawo da kai lafiya, na gode masa, zan koma in kwanta in yi bacci. Sai ya ɗauko rogo ya ce ga rogo ne na sayo miki. Tsohuwa ta ce Allahu akbar, har da wahala aka mana, Allah ya saka da alkhairi, ina godiya. Sai tsohuwa ta karɓi rogo ta shiga. Ga kula kaji a makale, zai kai wa. Yana zuwa ya samu matar ta kulle ƙofar ɗaki, tana ta shirgar bacci. Yadda ki ƙofa, yadda ki ƙofa, kai abin ya zama bala'i. Ya aje kula ya fara bala'i da ƙofa. Can da ƙyar ta taso ta buɗe, tana buɗewa ko kallonsa ba ta yi ba, ta yi tsaki ta juya za ta koma ta kwanta. Hajiya, ya zan dawo ko magana ba za ki min ba, sai ki mun tsaki ki juya. Ta ce kai saurara ka ji, ba na son rashin hankali, ni ko a gidan ubana in ina bacci ba a tada ni, balle a sani ciwon kai a banza a gintse min bacci. Ban ce dole sai ka dawo gidan nan ba, inda dare ya maka tsaya ka kwana a can. Billahi lazi daga yau ka ƙara yin dare ka dawo kana bubuga min ɗaki, ka shirya kwana ku. Allah ya fara saka wa tsohuwa ko bai saka mata ba? Ya juya zai tafi, ta juya za ta tafi ta kwanta, ya ce ga kaji na sayo miki. Ta ce aje can. Ko kallonsa ba ta yi ba, ta kwanta ta yi kari uku da soke, ta ci gaba da bacci, ta bashi tsaye a tsakar ɗaki. Allah ya fara saka wa tsohuwa tun daga ina? Tun daga nan duniya Allah madaukin sarki ya fara saka mata. Ya ku matasa, babanka yana da rai, je ka taimake shi, je ka kyautata masa. Komai za ka je nemi shawararsa, je nemi izininsa. Kada ka biye wa abokai sai abin da suka gaya maka. Babanka ya fi abokananka, uwarka ta fi matarka, uwarka ta fi uwar matarka daraja a wajen Allah. Babanka ya fi baban matarka, kawunka ya fi kawun matarka. Kenan mutum ba zai kyautata wa iyayen matansa ba? Dole ka kyautata musu, surukanka ne, ka dadada musu. Amma abin da nake magana a kai, haƙƙin iyayenka ya fi haƙƙin su a kanka. Haka ne ko ba haka ba ne? Mu yanzu je Abuja ka ga abin ban mamaki. Za ka samu honorable ɗan majalisa, honorable member House of Representative, ka samu ubansa ya zo daga ƙauye yana so ya gan shi, ya kwana 3 bai ga ɗan ba. Wai yana ina? Yana house. Matar ta bashi yana kwana a boys quarter. In abin ya dame ta, ta buga mar waya, ta ce honorable, baba fa har yanzu yana nan. Ya ce oh God, I have been telling him Abuja is not everybody place. Wai dan me uban zai taso ya zo jansa Abuja? Ni ayyuka sun mun yawa, ga aikin kwamiti, ga aikin majalisa, special assignments and engagements, I am tied up. Tied up, sai ka shiga kabari mala'iku sun daure ka za ka san you are tied up. Karshe sai ya ce a ba tsohon naira 150,000 a sako shi a bus a dawo da shi Maiduguri ko a dawo da shi Gombe ko a dawo da shi Birnin Kebbi. Amma da baban matarsa zai zo, sai ya dubi supermarket da tafi girma a Abuja, sai ya tafi Shoprite ko ya tafi Sahad Store, can za a je a ɗebo juice irin na ƙasashen Turawa, biredi irin na waje, biskit irin na waje, chocolate irin na waje. Ana honorable lafiya, yana today is special day, my honorable in-law has arrived. Kuma ya ce yana so ya je aljanna. Ta ina zai biya je aljanna? Kai ku saurara ku ji.
Bil walidaini ihsana, ma'anarsa wa ahsinu bil walidaini ihsana, kuma ku kyautata wa iyaye matuƙar kyautatawa. Ku yi biyayya ga iyayenku, ku kyautata musu da iya gwargwadon abin da za ku iya a matsayinku na bil adama. Shine wa bil walidaini ihsana. Ubangiji yana yawan hada daga ya faɗi haƙƙinsa sai faɗi na iyaye.
Al-Imam al-Qurtubi ya ce saboda babu wanda ya kusa da Ubangiji wajen maka ni'ima kamar iyayenka. Duk wani mutum a duniya sai da iyayenka suka gama nasu kafin ya maka ni'ima. Kowace irin ni'ima ya maka a duniya, sai da iyaye suka gama nasu kafin ya zo ya ganka. Shi yasa next to Allah a wajen ni'ima ga dan adam shine iyaye kawai. Shi yasa Allah ce anishkurli, sai wa? Wali walidayka. Sai Allah ya hada su, ya kawo wawun ma na atafi, ka gode mun kuma ka gode wa iyayenka. Duk wanda bai gode wa iyayensa ba, bai gode wa Allah ba, saboda ba sa rabuwa. Anishkurli wali walidayka. Yawan godiya wa iyaye godiya wa Allah ne. Allah shi ya halicce ka, amma da Allah ya zo halittanka bai halicce ka kawai ya kawo ka ba, sai baka ta hannun iyayenka, su suka kawo ka. Dan aiken da Allah ya aiko ya kawo ka duniya wasa ne? Inda Allah ya ga dama da ta sama aka jefo ka, amma haka Allah maɗaukakin sarki ya bayar da su, ya ce su su kawo ka duniya. Ashe ka san darajar su ba ta wasa ba ce. Shi yasa duk yadda mutum ya sauke haƙƙin Allah, idan bai sauke haƙƙin iyaye ba, to akwai barazanar cewa Allah ba zai karɓi aikinsa ba, saboda rashin biyayya wa iyaye na rusa aikin da aka yi wa Allah. Kuma rashin sauke haƙƙin iyaye yana nuna alamar rashin sauke haƙƙin Allah ne, domin Allah tare yake haɗa su. Wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyya wa bil walidaini ihsana, alla tushriku bihi shay'an wa bil walidaini ihsana, anishkur li wa li walidayka, la ta'buduna illa Allah wa bil walidaini ihsana. Haka Allah yake haɗa su. Don haka mutum ba zai raba ba, kamar yadda Abdullahi bin Abbas ya ce ba a raba sallah da zakka, idan ka raba su ba za a karɓi ɗayan a bar ɗayan ba. Kamar yadda ba a raba biyayya ga Allah da biyayya ga manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, in kai ɗaya ka bar ɗayan ba za a karɓi ɗayan ba. Haka ba a raba tsakanin bin Allah da biyayya wa iyaye, idan kai ɗaya ka bar ɗaya to ɗayan ma zai iya gushewa. Shi yasa haƙƙin iyaye yana da girma. Abdullahi dan Mas'ud, Allah ya ƙara yarda a gare shi, hadisi ne cikin Bukhari da Muslim, ya ce da manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, ya Rasulallah, ayyul amali afdal ko ayyul amali ahabbu ila Allah, wani aiki ne Allah ya fi so gaba ɗaya? Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce da shi, as-salatu ala waqtiha, ka yi sallah akan lokacinta. In dai aiki ne na gangan jiki, ba tauhidi na cikin zuciya ba, ba aƙida ta cikin zuciya ba, a aiki da za a yi a zahiri a gani, ba abin da ya kai sallah. Abdullahi dan Mas'ud ya ce, ya Rasulallah, thumma ayyu, bayan sallah sai me? Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, birrul walidaini, kyautata wa iyaye. Abdullahi dan Mas'ud ya ce, ya Rasulallah, thumma ayyu, bayan kyautata wa iyaye sai wa? Sai ce, aljihadu fi sabilillah. Kaga yana ce thumma thumma, biyayya wa iyaye bai kai sallah ba. Shi yasa idan babanka ya ce kar ka yi sallah, na fata an fahimta, ba za ka masa biyayya ba, sai ka yi sallah sai ka dawo ka ce baba ka yi haƙuri. Shi yasa Allah ya ce idan sun umarce ka ka saba wa Allah, sai ka ki saba wa Allah, amma wa sahibuhuma fi dunya ma'rufa, ka dawo ku ci gaba da mu'amala. Kar ka ce tunda yana hana sallah sai ka masa tawaye. A'a, ka ki abin da ya hana ka, ya umarce ka na saba wa Allah, amma bayan ka bi Allah kuma sai ka dawo wurinsa sai ku sasanta. Thumma ayyu, ya ce aljihadu fi sabilillah. Sai zama bin iyaye yana gaba da jihadi. Shi yasa idan ka zo zaka je jihadi sai babanka ya ce ba za ka je ba, sai ka kwance ɗamara. Malamai suka yi ittifaki akan wannan, in banda Alhassanul Basri, suka ce wannan shine abu na farko da za ka yi, sai babanka da mahaifiyarka sun baka izini kafin idan ka yi jihadi Allah ya karɓa. Idan kuma ba su yarda ba ka je, to ba fi sabilillahi ka je ba. Saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce summa ayyu, ya ce birrul walidaini, summa ayyu, daga shi sai wanne? Ya ce sai aljihadu fi sabilillah. Shi yasa ya tabbata a hadisi wani ya zo ya ce wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ji'tuka Ubayyi'uka ala al-jihad fi sabilillah, na zo don in yi maka jihad, maka mubaya'a akan in bi ka jihadi saboda Allah. Duk wanda ya mutu a bayan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam da jihadi, ina zai je? Kaga wannan garanti ne. Kuma a lokacin ana buƙatar jihadin. Amma sai ya ce sai dai fa akwai 'yar matsala. Ya ce na fito, iyayena suna kuka. Ya ce kuka kuma? Suka ce wallahi su ba su yadda in tafi ba. Ce ni kuma na ce in dai manzon Allah ne shi zan bi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce fa fihi ma fajahid, ko ma jihadin ka shine biyayya wa iyayenka. Don haka biyayya wa iyaye, wa bil walidaini ihsana, yana sama da jihadi fi sabilillah. Kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya nuna cewa a cikin wajen iyaye ɗin nan, mahaifiyarka ita ce ta farko kafin mahaifinka a wajen wanda za ka fi kyautatawa. Dukkansu wajibi ne ka kyautata musu, amma mahaifiyarka ita ce ta ɗaya kafin sai mahaifinka. Duk inda Alkur'ani ya yi magana akan biyayya wa iyaye, sai ba da misalin uwa. Wa wasaina al-insana biwalidayhi ihsanan hamalathu ummuhu kurhan wa wada'athu kurha. Wa wasaina al-insana biwalidayhi husna hamalathu ummuhu wahnan ala wahn. Sai Allah ya ba da misali akan uwa. A shi uban banda shi ne? A Allah yana ba da misali akan uwa saboda shi a fili yake nata wahala. Kuma uba yana iya daga lokacin da uwa ta ɗauki ciki sai gudu ya barta, kuma yaron zai rayu. Amma idan uwa ta gudu ta bar yaro, zai rayu? Ba ma za ta iya guduwa ta bar shin ba. Shi yasa aka tambayi manzan Allah sallallahu alaihi sallama, wani ya zo ya ce, ya Rasulallah, wane ne ya fi cancanta a duniya in kyautata masa? Sai ce ummak. Sai ce na ji wannan, sewa? Ya ce sai ummak. Ce na ji wannan, sewa? Ya ce sai ummak. Har sau uku yana faɗar mahaifiya kafin daga baya sai ce summa abaka, sai mahaifinka. Shine waɗansu malamai suka ce hikimar da take cikin wannan, Al-Imamul Khattabi a sharhinsa na Sahihul Bukhari da ya kawo wannan hadisin ya ce hikimar ita ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce uwa, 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 kafin daga baya sai zai ce baba. Sai ce saboda uwa ta yi abu uku wanda uba bai taya ta ba, amma sauran abubuwan da uba zai yi uwar tana iya taya shi. Shi yasa sai aka ce su zo su haɗu a na huɗu, amma na ɗaya da na biyu da na uku ita kaɗai ta yi. Hamalathu ummuhu, ita ta ɗauki cikin. Akwai wahala a cikin ɗaukan ciki, ko kaɗan daga cikinsa miji yana ji, uba yana ji? Sai dai tayu ya ji a aljihunsa, amma ba zai ji me ake ji ba. Sai dai ta nishi yana ce dalakin hana mu bacci, ya kwana yana baccinsa, ko kuma daidai lokacin da take jin naƙuda ta yi, shi kuma ya tashi ya koma ɗakin amarya, ba abin da ya sha masa kai. Kaga uba kenan. Sannan na biyu kuma wa wada'athu kurha, haifuwar shi ma zafin naƙuda da wahalar da take ciki, miji yana taya ta? Sannan sai Allah ce wal walidatu yurdi'na, ita za ta shayar da shi, nan ma zai iya taya ta? Duk yadda aka yi ba a taɓa samun uba ya taimaka ya ba da nasa ko ƙwaya ɗaya ne shi ma an sha ba. Sai dai in an rasa ya je ya siyo madara, amma shi ya bayar da nasa. Ita ce wadda za ka sha da a cikin jikinta ka zauna, ka riƙa shan jininta, jininta kake sha har ka gama rayuwarka a cikin ciki. Wannan jinin nata tana haifuwarka kuma sai Allah ya tace shi, sai ya koma hantsarta, sai ya koma fari ya zama madara, shi ma sai ka ci gaba da sha. Duk da jikinta kake zama har zuwa lokacin da za a yaye ka. To daga nan ne fa sai babanka ya shigo, shi kuma koya maka magana, koya maka tafiya, koya maka wane ne, ya dan ɗauke ka ya goye ka, ya ɗauke ka maka rawa, ya ɗauke ka fita da kai waje. Wannan duk in yana da kirki kenan. Shi yasa sai Annabi sallallahu alaihi ya kai shi na huɗu, ya ce summa abaka, sai babanka. Baka uwa ba wasa bace. Abin da ake nufi da wannan shine abin da kake da shi na yin ɗinkin sallah Zai ishi mutum ɗaya ne, ko babanka ko mamanka. To kai wa mamanka ka ce, "Baba, ai haƙuri, sai Allah kai mu baɗi." Ina fata ana fahimta. Kana da damar da za ka
Shi yasa ko mai ka ba babanka, kakka damu ya kashe. In ka bibiya kuɗin nan, wallahi wataran kanka za su dawo. Ni da iyaye da mata ba na jin ƙyashin duk abin da na ba su. Ka gwada wata ran ka ɗauki 100,000 in kana da hali ka ba matarka, kawai ka zura ido ka ga abin da za a yi da su. Sai ka ga an canza ma kwano na cin abinci, an canza maka cokula, an siyo 'ya'yanka, an canza maka zanin gado, an canza maka labule, an gyara ma ɗaki, an sai maka turaren wuta. Sai ka ga abin ya dawo. Sai tana da iyaye, kaga ta ɗan ɗauki 5,000, 10,000 ta kai musu. Su ma daɗi za su ji yarsu ta kawo musu wani abu, ko suna da su ji daɗi. Ga ta ɗan sai atamfa ta kai wa babarta, ta ɗan sai sarƙa ta maka kwalliya. Duk arzikin mata wallahi ne yake tafiya. Ana biki ta ɗauki ɗan 5,000 ta kai. Su ne fa ba abin da suke da kuɗi da wuce wannan. Da haka da iyayenka da iyalinka kakkai musu rowa a karan makalla suna, domin za a ƙara ganin darajar ka ne in an ga halin da iyayenka suke ciki. Amma yanzu a zo kana da hali a ce ai mun je wajen babarsa muka gaishe ta, ko sisin kwabo ta ba da ganin ta a gajiye take. To ka bari ku a ce babarka a gajiye take? Kaka bari a ce babarka a gajiye take. Akwai ɗan kasuwa da ya zo ran nan, sai muke maganan auren gata ɗin nan da za mu. Wallahi sai ya ɗauki waya ya buga babarsa, ya ce hajiya ga mu tare da malam, ya bata muka gaisa. Yace mun zo ne muna tattauna akan auren gata. Tace ka gaya wa malam duk amaran nan guda 1,000 da suka faɗa da 800 kowace zan mata gara, zan kawo mata botiki cike da alkaki da dubulan da nakiya, abin da ake gara kowanne botiki botiki sai na ciko musu gaba ɗaya. Sai na ce masa kai ya aka yi hajiya take da kuɗi haka? Sai ce ka sa abin da na mata? Yace kasuwa na je na gina banɗakai can guda huɗu, can guda huɗu. Na ce duk kuɗin da aka karɓa a kai wa hajiya. Yace tattalin arzikinta na gina, ita ma mai kuɗi ce yanzu, kawai alat kawai take ji. Shi yasa duk inda ta fi wani abu na alheri sai ta ce kawai aje a yi. Na ce to wannan abin shine sirrin ci gabanka a kasuwancinka. Da ka tunda ana ganin ka da wadata, a ganka a katuwar mota, a ganka a katon gida, a ganka a kasuwa, a zo a tarar da mahaifiyarka a cikin wahala, wallahi baka arzikinka bai amfani ba. Amma ce wannan abin da kai ce dan ka a ce ma abin ya kare ban sani ba, sai kawai na gina wani abu na ce kuɗin na baba ne. Kullum aka yi cinikin waɗannan abin nan, akwai kuɗin da suke kai mata kullum. Ka ɗauka in 10,000 10,000 ne, kowane banɗaki ana ba da 10,000, kullum tana da 80,000 a akawun ɗinta. Bata kashe su ba, gobe wani zai shiga, jibi wani zai shiga, gata wani zai shiga, kullum. Da haka komai nema take ma ina za ta yi aikin alheri. Ta irin wannan shi ya kamata mu wa iyayenmu. Yanzu ne ce ya yi gida, sai wa babarsa sai katon falo, sai wa matarsa a baya, sai wa 'ya'yansa, sai wa babarsa a gefe. Ranar da za a tare, an ɗebo kayanta da 'yan rakiya. Ke babu kina zuwa sai kika wuce nasa, na ki san wanne ne naki ba, sai ta wuce nasa. Aka buɗe falo, ta ce kawai ta fashe da kuka, abin da ka gina min kenan, kai Allah ya ba albarka. Ta fashe da kuka, dangi aka zazzauna. Ice kawai sai na sun da kai, ice sai da na ta istighfari, sai na ce ai nan ne naki hajiya. Shi kaga da a tunaninsa hajiya ya mata wancan ɗan guntun, shi kuma da matarsa ya musu wannan ƙasarun. Sai bisa mistake baba ta shige nasa, kuma ta ga aka ta ɗauka shi ne nata, sai ta fashe da kuka. Yace kawai sai na ban mata. Sai kira matarsa ya ce ki koma wancan ƙaramin ko ki koma saman, ita hajiya tana nan, ni barin koma ƙaramin kafin Allah ya hore min ne mana a can.
Sai daga baya gane a ce dukkan mu kuskure muke yi, sai mu katon gida mu saka yar wani, mu samu ɗan guntun gida mu saka mahaifiyarmu. Kuma haka muke yi ba? Sai dai Allah ya yafe mana, a karama kalla. Yace na gaya maka wannan ne malam saboda ka faɗakar da jama'a. Yace yanzu da na ban mata nan, ni kaina daɗin da nake ji, duk wanda ya zo ya ga gurin da hajiya take sai tunaninsa ya canza. Mu saba ganin awa uwa irin wannan gurin ba. Duk ɗakunan nan, yace nawa ne fa.